Nura Haruna Mudi ɗauke da labaran barka da asuba.
To za a ji cewa fadar shugaban ƙasa ta musanta rahotannin sauya Femi Gbajabiamila a matsayin shugaban ma'aikatan fadar. 'Yan majalisar Fara sun sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC daga jam'iyyar PDP sakamakon abin da suka kira da rikicin majalisar. 'Yan sanda sun kama waɗanda ake da ayyukan garkuwa da mutane da sauran ta'addanci da satar shanu a Kano. A ƙetare, mutane biyar sun mutu sakamakon hatsarin jirgin sama mai saukar a dutsen Kilimanjaro da ke Tanzania. Domin sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da jijibin wannan safiya tare da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya wannan safiya ta Juma'a wadda ke zama 5 ga watan Rajab shekara 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 26 ga watan Disamba na shekarar 2025 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Fadar shugaban ƙasa ta musanta rahotanni da ke ikirarin cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu ya sauya Femi Gbajabiamila a matsayin shugaban ma'aikatan fadar ta. A cikin wata sanarwa da aka fitar a jiya Alhamis, taimakawa shugaban ƙasar kan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga ya bayyana rahotannin da ke cewa Hakim Muri Okunola shine sabon shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasar a matsayin ƙarya tsagwaranta. Ya bayyana cewa Femi Gbajabiamila na nan daram a matsayin shugaban ma'aikata na fadar shugaban ƙasar, yayin da Muri Okunola yake ci gaba da kasancewa a matsayinsa na sakatare na musamman ga shugaban ƙasa. Jam'iyyar APC kuwa ta bayyana cewa gyare-gyaren tattalin arziki da mulkin shugaban ƙasa Bola Tinubu ke aiwatarwa na da nufin samar da kwanciyar hankali da kuma dawwammamar walwala ga jama'a gabaki ɗaya. A saƙon Kirsimeti da sabuwar shekara da jam'iyyar ta fitar, ta amince da irin ƙalubalen da 'yan Najeriya ke fuskanta, amma ta bayyana cewa dole ne a aiwatar da gyare-gyare domin tabbatar da makomar ƙasar nan. Jam'iyyar ta APC a cikin wata sanarwa da Abimbola Toki ya baiwa ya sanya wa hannu, wanda ya kasance mai baiwa shugaban jam'iyyar shawara kan harkokin yaɗa labarai, ya jaddada cewar gwamnatin tarayya tana nan akan manufofinta na tabbatar da ganin ta aiwatar da tsare-tsare da kudure-kudure na sabunta fata ga 'yan ƙasa. Mambobi guda shida da aka dakatar na majalisar dokokin jihar Zamfara sun sauya sheƙa daga jam'iyyar PDP zuwa APC. 'Yan majalisar sun bayyana cewa rikice-rikicen cikin gida da suka kici suka ki cikin yiwa da kuma abin da suka kira ƙoƙarin take kundin tsarin mulkin ƙasa a majalisar ya tilasta musu suka ɗauki matakin ficewa daga jam'iyyar ta APC, wato ta PDP, suka koma APC. Sun zargi majalisar da aiki a matsayin 'yar amshin shata ga ɓangaren zartaswa na jihar ta Zamfara, tare da cewar dakatarwar da aka yi musu, wadda suka bayyana a matsayin ba bisa ƙa'ida ba, ta hana al'ummomin su samun moriya na wakilcin da suke yi na gaskiya. Tsohon kakakin ƙungiyar dattawan Arewa Hakim Baba Ahmad ya bayyana cewa jam'iyyar PDP ta lalace ƙwarai har zuwa matakin da ba za ta iya gyaruwa ba. Da yake magana a gidan talabijin na Arise a jiya Alhamis, Baba Ahmad ya bayyana cewa tsawon lokaci da aka ɗauka amma ana fuskantar rikicin cikin gida ya raunana rawar da jam'iyyar ke takawa a matsayinta na babbar jam'iyyar hamayya a Najeriya ga jam'iyyar APC. Sai dai kuma ya bayyana cewa jam'iyyar ADC na iya zama zaɓi mai sahihanci idan har ta zo da sababbin manufofi da tsare-tsare da kuma wata sabuwar alƙiblar siyasa da za ta taimaka wajen fitar da 'yan ƙasa daga halin da suke ciki. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, wato tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar kenan, da tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufai, su kuwa sun yi kira ga 'yan Najeriya kan su rungumi haɗin kai da ƙauna da ɗabi'u na bai ɗaya a lokacin bukukuwan Kirsimeti domin samun ci gaban ƙasa. A saƙon da suka wallafa dai a shafin X a ranar Alhamis, Atiku ya bayyana cewa Kirsimeti na tunatar da mutane muhimmancin sadaukarwa da tausayawa da yafiya, yana mai jaddada cewa waɗannan ɗabi'u na da muhimmanci ga cigaban Najeriya. Haka zalika, El-Rufa'i ya buƙaci 'yan Najeriya akan su yi bukukuwan cikin hanyoyi da za su ƙarfafa haɗin kan ƙasa da zaman lafiya da ake fata. Gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya sauya sunan cibiyar kimiyyar Alkur'ani ta jami'ar jihar Kaduna zuwa sunan marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi.
An sanar da hakan ne dai a ranar Alhamis yayin bikin Maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama na ƙungiyar Fityanul Islam da aka gudanar a Zaria. Gwamna Uba Sani dai ya kuma bayyana shirinsa na kafa gidauniyar da za ta inganta fahimtar juna a tsakanin addinai daban-daban, abin da marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchin ya shahara a kai. A ɓangaren tsaro kuwa, rundunar sojojin Najeriya ta tabbatar da fashewar da ta faru a masallacin Juma'a na Aldom da ke kasuwar Gamboru a can Maiduguri da jihar Borno. Aikin da wato a matsayin aikin dan kunar bakin wake wanda suka bayyana cewa yana da alaka da ƙungiyar 'yan ta da kayar baya. Idan za a iya tunawa dai, fashewar ta afku ne yayin sallar magariba, inda ta yi sanadiyar mutuwar akalla mutane guda biyar yayin da waɗansu mutane 35 suka jikkata. A wani sabon bayani da aka samu da kakakin rundunar Operation Haɗin Kai, Laftanar Kanar Sani Uba, ya bayyana cewa an ƙara tsorara sintiri da sanya idanu a Maiduguri, babban birnin jihar ta Borno da kewaye, domin hana sake faruwa irin wannan hari a nan gaba. To hakan na zuwa ne yayin da mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima ya Allah wadai da harin da aka kai na ƙunar bakin wake a can kasuwar Gamboru da ke jihar Borno. Yana mai bayyana harin a matsayin mummunan hari akan fararen hula da kuma kwanciyar hankalin 'yan ƙasa. A cikin wata sanarwa da aka fitar a ranar Alhamis, Kashin Shatima ya bayyana cewa an tura ƙarin ƙwararrun jami'an tsaro da kuma na leƙen asiri domin tabbatar da ganin sun yaƙi da matsalolin da kuma kamo dukkanin waɗanda suke da hannu a harin tare da hana sake afkuwarsa a nan gaba. Ya bayyana cewa gwamnatin tarayya tana aiki tare da gwamnatin jihar Borno da hukumomin tsaro da shugabannin al'umma domin ƙarfafa tsaro a wurare masu rauni, musamman ma da sauran muhimman kayayyakin more rayuwa na al'umma a yankin arewa maso gabashin ƙasar nan. A wani labarin kuwa, majami'ar Katolika da ke Kwantagora ta tabbatar da sakin dukkanin ɗalibai da ma'aikata da aka yi garkuwa da su daga makarantar St. Mary's Primary da Secondary da ke Papiri a can karamar hukumar Agwara ta jihar Niger. A wata sanarwa da Bishop na Kwantagora, Rabaran Bulus Yohana, ya fitar a ranar Alhamis, ya tabbatar da cewa dukkanin mutane guda 230 da aka yi garkuwa da su daga bisani an nasarar ceto su. Ya ƙara da cewa daga cikin waɗanda aka yi garkuwa da su ɗin akwai ɗalibai guda 204 da waɗansu ɗalibai rukuninsu guda 14 da ma'aikata guda 12. Majami'ar ta yaba da ƙoƙarin gwamnatin tarayya da hukumomin tsaro. Haka zalika tana mai bayyana cewa an haɗa dukkanin waɗanda aka ceto da iyalansu ba tare da wanda ya ɓata ba. A cikin jihar Benue kuwa, 'yan sanda sun daƙile wani yunkurin garkuwa da mutane tare da ceto wani mai suna Geoffrey Akume. Kakakin 'yan sanda dai Adume Edet shi ne ya tabbatar da al'amarin, inda ya kara da cewa da asuba a ranar Kirsimeti aka yi ƙoƙarin yin garkuwa da mutanen hanyar Boko zuwa Makurdi. An bayyana cewa da 'yan bindigar sun sace mutumin ne suna kan hanyar su ta kai ta kashi daji, sai aka samu nasara jami'an tsaro bayan samun bayanan sirri suka far musu tare da ceto mutumin ba tare da yaji rauni ba. A Kano kuwa, 'yan sanda sun yi nasarar kama mutane guda biyar da ake zargi da ayyukan garkuwa da mutane da satar shanu a wasu ayyukan tsaro da aka yi nasarar gudanarwa bisa bayanan sirri a ƙananan hukumomin Kiru da Tsanyawa. A cewar kakakin rundunar 'yan sanda a jihar ta Kano, Abdullahi Haruna Kiyawa, an kama mutane guda huɗu a Rahama Rawun da ke karamar hukumar Kiru, inda ɗaya daga cikinsu ya amsa cewa yana cikin wata ƙungiyar masu garkuwa da mutane da satar shanu a Kano da jihohi makwabta. A Tsanyawa kuwa an kama wani mutum wanda ya amsa cewa ya shigo jihar Kano ne ɗauke da makamai domin aikata laifuka. Abdullahi Haruna Kiyawa ya bayyana cewa ana ci gaba da bincike kuma za a gurfanar da mutanen a gaban shari'a. A can jihar Jigawa, mutane akalla guda 11 ne suka mutu a sanadiyar wani mummunan hatsarin mota guda ɗaya da ya faru a hanyar Ringim zuwa Sankara zuwa yankin Beguwa da ke karamar hukumar ta Ringim. Hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa ta bayyana cewa hatsarin ya shafi wata mota Volkswagen da ke ɗauke da fasinjoji 23. Mukaddashin kwamandan hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa a yankin, Ado Adamu, ya bayyana cewar guda da wato ya bayyana cewa gudun wuce sa'a ne ya haifar da fashewar taya, wanda ya tabbatar da cewar shi ne ya sanadiyar hatsarin. Ya kara da cewa 12 daga cikin mutanen sun jikkata kuma an kai su asibitoci daban-daban domin samun kulawa. Ana shan labaran barka da asuba ne daga nan Arewa Rediyo, mita 93.1 zangon FM.
Za a iya sauke manhajar mu ta Arewa Rediyo daga Play Store akan wayoyin salula ko kuma a kalle mu kai tsaye daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1.
Zumunci mai daɗi.
Wannan gaskiya ne, haɗaɗɗiyar ƙungiyar tsofaffin ɗaliban makarantar Government Technical College Ungogo, wato Ontoba National Body, na gayyatar dukkanin tsofaffin ɗalibanta da suka haɗa jihohin Kano da Jigawa tare da tsofaffin ɗalibanta na Teachers College Ungogo.
Halartar gagarumin taronta daga aji na 1987 zuwa shekara ta 2025. Za a yi taron ne a ranar Alhamis, 1 ga watan Janairun shekara ta 2026 da misalin ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 1 na rana a Government Technical College da ke Ungwaggo.
Domin neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan wannan lambobi kamar haka: 08034545875 ko kuma 08062230024 ko ku neme mu 08162102926. Wannan saƙo ne daga shugaban na Ontoba National Body. Sai kun zo.
A daɗe ana yi sai gaskiya, ina ma abota sayan kayayyakin sawa 'yan yayi na zamani masu kyau da inganci na gani na faɗa da suka haɗar da manya da ƙananan atamfofi shakallo, lace lace material na mata masu design iri-iri, shaddoji 'yan London abin tunƙaho har ma da shaddoji 'yan China gagara gasa. To albishir a gare ku, domin kamfanin Mai Taki General Enterprise ya shirya don share muku hawayenku, ya muku tanadin dukkanin kayayyakin sawa na mata kowane iri don fita kunya. Ma'ana an tanadar muku kayayyakin da ba a ko ina za ku ga irinsu ba a kyau, inganci da kuma sauƙi. Original kayayyaki na manya, matsakaita da masu ƙananan ƙarfi. Mai Taki General Enterprise kenan, bangon kayayyakin sawa, duk wanda ya jingina sai ya fita kunya. Mai Taki General Enterprise na shop number 1 gidan Ibrahimawa, titin IBB, daura da Sani Abacha Stadium, kasuwar kantin Kwari a birnin Kano. Ko a kira mu akan 08109403085 ko 08137514980. Mai Taki General Enterprise, a kayan sawa mun wuce gaba.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت الحنان المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا أنت يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka tsarkaka da sifofinka maɗaukaka. Ya Allah, ka tabbatar wa da Honorable Alhaji Tari Ishaq Yakasai shugabancin jam'iyyar APC ta jihar Kano. Allah isa i zama abun amfana ga jihar Kano, ga ma'abuta kuma wannan jam'iyya ta jihar Kano.
Wannan saƙon fatan alkhairi ne daga Alhaji Abdullahi Abubakar Ɗan Dago Lokon Gawo.
To madalla, barkamu da dawowa. Kada a shafa dai muna tare a cikin labaran barka da asuba daga nan Arewa Rediyo mita 93.1. Yanzu labaran na barka da asuba zai dora inda gwamnatin tarayya ta tabbatar da cewar dakarun sojojin Amurka sun kai waɗansu hare-hare a kan masu ayyukan ta'addanci a sassan arewa maso yammacin Najeriya. Rahotanni dai sun bayyana cewa ma'aikatar harkokin wajen ƙasar nan ce ta tabbatar da hare-haren da sojojin da ƙasar Amurka suka kai a kan wurare da ake fuskantar matsalar ayyukan ta'addanci a arewa maso yammacin Najeriya. Shi ma dai shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya tabbatar da cewar dakarun Amurka sun kai mummunan hari akan mayaƙan IS a arewa maso yamma. Haka zalika cibiyar sojojin Amurka da Afirka daga baya ta bayyana cewa an kai har-hare ne a jihar Sokoto. Shugaban ƙasar ta Amurka ya zargi ƙungiyar da kai har-hare tare da kashe wato mutane da dama da ba su ba su gani ba a ƙasar nan. Sakataren harkokin wajen ƙasar Amurka Pete ya bayyana cewa ya gamsu da haɗin kai da kuma goyon baya da gwamnatin tarayya ke bawa dakarun.
To a ƙasashen ƙetare kuwa, waɗansu rahotanni na bayyana cewar wato an samu wani hatsari, wato mutane biyar sun mutu bayan da wani jirgin sama mai saukar ungulu ya fada dutsen Kilimanjaro na Tanzania yayin wani aikin ceto. Rahotanni sun bayyana ta jirgin na ƙoƙarin kwashe marasa lafiya daga dutsen ne lokacin da ya faɗi a ɗaya daga cikin waɗansu shahararrun hanyoyin hawa kan dutsen. Daga cikin waɗanda suka mutu akwai 'yan ƙasashen waje guda biyu da matukin jirgin da wani likita ɗan ƙasar da kuma jagoran yawon shaƙatawa.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To amfani da intanet a Najeriya ya kai sabon matsayi na terabyte miliyan 1.24 a watan Nuwambar shekarar 2025 da muke bankwana. Hukumar sadarwa ta ƙasa NCC ta bayyana cewa hakan ya nuna ƙaruwa kaɗan daga watan Oktoba akan ci gaba da amfani da intanet a ƙasar nan. Hukumar ta danganta hakan da ƙaruwar masu amfani da wayar hannu da intanet mai faɗi da kuma ayyukan kallon bidiyo da sauran hidimomi da ake gudanarwa ta yanar gizo. Haka zalika NCC ta ce yawan samun intanet mai faɗi ya kai kusan kashi 50 cikin 100, kuma yana ci gaba da samun wato kuma ci gaba da samun jari a harkar sadarwa zai ƙara bunƙasa tattalin arzikin ɓangaren na fasahar.
Za ku saurari labarin wasanni.
To babban mai horaswa na ƙasar Mali Tom Saintfiet ya soki matakin shirya gasar cin kofin nahiyar Afirka ta AFCON duk bayan shekara 4 maimakon tsarin shekara 2. Da yake magana gabanin wasan rukuni na farko da na Mali da mai masaukin baki Morocco a birnin Rabat. Mai horaswan ɗan ƙasar Belgium ya bayyana cewa ƙungiyoyin Turai da FIFA ne suka rinjayi wannan shawara, ba wai maslaha ta ƙwallon ƙafa Afirka ba. To mai sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mai sallama, tun da farko an ji cewa fadar shugaban ƙasa ta musanta rahotannin soya Femi Gbajabiamila a matsayin shugaban fadar. 'Yan majalisar Zamfara sun sauya sheka daga jam'iyyar PDP zuwa APC sakamakon abin da suka kira da rikici da ya kici ya cinyewa. 'Yan sanda sun kama wasu mutane da ake zargi da ayyukan garkuwa da mutane da sauran ta'addanci da satar shanu a Kano. A ƙetare, mutane biyar sun mutu a sakamakon hatsarin jirgin sama mai saukan ungulu a dutsen Kilimanjaro a Tanzania. Haka zalika an ji yadda Amurka ta tabbatar da cewar dakarunta sun kai hari akan 'yan ta'adda a yankin arewa maso yammacin Najeriya. To karin magana mu a wannan rana dai na bayyana cewar wato karin magana tamu a yau na bayyana cewar dukkanin wani wato kurin bata maganin mai tsegumi kenan, kurin bata maganin mai tsegumi. A madadin Sandra Kawara da ta tsara labaran kamar yadda aka ji, sai Kamaluddin Muhammad da ke riƙe da zangon barka da safiya. Sunana Nura Haruna Mudi, nake fatan za mu ci gaba da kasancewa lafiya.